Shi yasa kamar yadda muke yawan tunatar da al'umma, musamman abin da ya shafi addini, akwai hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani sahabi ya zo masa, yake ce masa la tagadaf, ma'ana ausini, ya ma'aikin Allah, kai mun wasiya. Sai manzo Allah ce la tagadaf, kada kai fushi. Ya sake cewa yi mun wasiya, manzo Allah ce kada kai fushi. Faraddada miraran, ya ta maimaita masa, ya ta maimaita masa, kar kai fushi, kar kai fushi. To sai malamai suka ce ba wai fushi ne mutum ba zai yi ba. Allah ya halicci dukkanin ɗan adam akan fushi, kowa yakan iya yin fushi, akan iya masa wani abun wanda zai ɓata masa kuma ya yi fushi ɗin. To amma a lokacin da ka yi fushi ɗin, yaya za ka yi kai control ɗin zuciyarka? Shi yasa malamai suka ba da ƙa'idoji, idan mutum yana cikin yanayin fushi, in a tsaye yake ya samu waje ya zauna, in kuma a zaune yake sai ya kwanta ya huta, in a zaune yake sai ya miƙe da makamancin wannan. Sannan yana daga cikin abin da yake karyar da fushin mutum, idan ya fushi ya je ya samu ruwa ya alola, sai ya sanyaya jikinsa. Sannan kuma idan ya yi wani alola zai iya yin sallah ko ya yi karatun Alƙur'ani, ya je ya karanta Alƙur'ani. To insha Allahu bayan 'yan mintuna Allah Maɗaukakin Sarki zai yaye masa wannan fushi da yake ciki. Sannan kuma ya gusa, ma'ana ya guji dukkanin yanke wani hukunci a lokacin da yake cikin wannan fushi ko magana. Domin wata rana Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutumi fuskarsa ta yi ja, idonsa ya yi ja, ya canja yanayi saboda suna ta maganganu tsakaninsa da wani mutumi. Sai ya ce lallai na san wani abu da zan gaya wannan mutumi, da zai faɗe shi to da Allah ya tafiyar mai da wannan fushin da yake tare da shi, shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duk lokacin da mutum ya fushi to ya nemi tsaron Allah, domin daga shaiɗan ne. Shaiɗan shi yake hawar da mutum cewa sai zuciyarsa ta hau, sai ya fushi, sai ya je ya aikata abin daga baya sai ya zo ya nadama a kansa. Shi yasa ba a biye wa zuciya. Ko fushi kai ka bari in ka sauko ka yanke hukunci daga baya, saboda aikin fushi akwai nadama a ciki. Idan ka aikata wani abu a lokacin da kake fushi, to lallai kana tare da nadama. Shi yasa wannan mutumi Manzo Allah sallallahu ya duba yanayinsa, mai yawan fushi ne a rayuwarsa, sai ya masa wasiya da abin da yake yawan yi na wannan fushi ɗin. To sai ya ce kada ya fushi, ma'ana ya san ya zai control ɗin zuciyarsa in ya yi fushi.